Ba ma yin abin da za a ci ƙaryanku ya ƙare. Wani ma fa zai bayyana a rediyo nan don ya yi suna, ya ce shi ya fita ya faɗa ai.
Masu kallonmu da masu sauraronmu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na A Faɗa a Cika. Shiri ne da sashen Hausa na BBC tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Mustapha Musa Kaita, kuma ni zan gabatar da wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da mukan yi ƙoƙarin gayyato muku waɗanda kuka zaɓa domin yin waiwaye kan irin alƙawuran da suka yi da kuma sanin inda aka dosa. A yau mun samu bakoncin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda ya hau kan karagar mulki tun a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2019. Mai girma gwamna, mune maka barka da zuwa. To baya ga mai girma gwamna, muna tare da wasu daga cikin al'ummar jihar Yobe a cikin wannan zaure. Haka kuma muna tare da wasu al'ummar jihar kai tsaye a manhajar Zoom tare da wasu saƙonni kuma da aka aiko mana ta wayar salula. To gwamna, ka shafe kusan shekara ɗaya da rabi akan karagar mulki a jihar Yobe. Ya za ka kwatanta wannan tafiya?
To alhamdulillah, na farko ina gode Allah maɗauki sarki da ya ba mu dama a wannan hali muka zama shugabanni. Kuma kafin Allah ya kawo mu kan wannan kujera, alkawari da muka yi wa al'umman jihar Yobe ita ce za mu ci gaba da kyawawan ayyuka da muka tarar ake yi, sannan kuma za mu aza wasu bisa abin da muka tarar, mu tabbatar cewa duk ayyukan da muka tarar mun kammala su, kuma wanda muka gani wanda za mu daɗa mu ma mu ƙara a kai mu soma su. Kuma mun yi alƙawura da dama abin da ya shafi fannin ilimi, kiwon lafiya, noma, kasuwanci da kuma dai abin da ya shafi more rayuwa na al'umma na yau da kullum, musamman ma kuma akan magana harkan tsaro, wanda za mu ci gaba da inganta mu samar da tsaro a jiha. Alhamdulillah, wa'annan abubuwa kuma a dukkan fannoni da na lissafa maka, musamman in ka ɗauki maganan ilimi, jihar Yobe tana daga can kashin baya akan maganan harkan ilimi, musamman ma ilimin da ya shafi primary da na secondary, wanda kuma muka kaddamar da dokan ta ɓaci a kai, muga cewar mun ɗauki wasu matakai da za su kawo gyara saboda mu samu ingantattun ilimi, saboda kowa ya san irin halin da jihar Yobe ta shiga, kamar jihar Borno, Adamawa da sauran jihohi na arewa maso gabashin ƙasar nan. Itilafi na Boko Haram ya sa harkan ilimi ya tabarbare, kamar yadda na noma da kiwon lafiya da dukkan sauran abubuwa na more rayuwa da aka sani.
Mai girma gwamna, tun da ka fara da batun ilimi kuma kamar yadda ka bayyana shine abin da ka saka gaba a gwamnatinka, bari mu shiga gadangadan cikin wannan shiri, kuma bari mu fara da ɓangaren ilimi. Kamar yadda ka bayyana, ka saka dokar ta ɓaci tun da zuwanka akan batun ilimi. Me ka taras da yasa haka saka wannan dokar ta ɓaci?
Eto, ka san shi ana maganan ilimi, galibi mutane hankalinsu yana zuwa kan gine-ginen makarantu da sauransu, wanda ba shi ne kaɗai yake samar da ilimi ba. Domin idan ba malamai ƙwararru da za su koyar a wa'annan makarantun, duk makarantu da ka gina za su zama hotuna. So mun ƙaddamar da dokar ta ɓaci, kuma muka nemi ƙwararru a fuskan ilimi, wanda muka yi taron ƙara juna ilimi da kwamiti wanda za su aiwatar da dukkan tsare-tsare da aka tattauna a wannan taro, wanda kuma alhamdulillahi kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, saboda mun dukkan abin da suka ɗauka, sun yi kiyasin makarantu nawa ne a jihar Yobe, sun yi kiyasin malamai nawa ne, sun yi kiyasin malamai nawa ne matukuna suke da ƙwarewan koyarwa Makarantu da sauransu. Wa'annan suna daga cikin matakai da muka ɗauka, wanda alhamdulillah yanzu dai muna gani kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
To, kamar cikin shekara ɗaya da ka shafe da rabi bayan ka saka wannan doka ta ɓaci, wani abu guda ɗaya ne zaka ce gashi yau kana tutiya da shi, an gyara shi a ɓangaren ilimi, wanda ba za ka ji tsoron fitowa ka faɗi ba?
Kamar ilimin primary da na secondary da na faɗa, ko jaraba da aka yi na kammala ilimin secondary ya nuna bana, saboda sakamako da ɗaliban Yobe suka samu, gaskiya an samu canji nesa ba kusa ba. Sannan kuma yanzu malamai da suke koyarwa su kansu sun san cewa suna aikinsu, duka hakokinsu ana biyan su. Sannan kuma dukkan da wanda muka tarar ma da wanda ba su da ƙwarewan koyarwan, ana koya musu, wanda za su iya koya kenan. Wanda ba su iya koya ba kuma, muna dabarun canza musu wurin aiki, ba wai koran mutum za mu yi ba.
To gwamna, ka gabatar da kasafin kuɗi na shekara 2021, kuma ɓangaren ilimi ka saka kusan naira biliyan 3 da wani abu haka, sai kuma aka ga ɓangaren samar da gidaje an saka kusan naira biliyan 8. To wani zai ce, anya an ba wannan ɓangaren ilimi mahimmanci kuwa?
Ta abin da wannan bajet da muka gabatar, bajet ne na kammala yawanci ayyuka da suke tafiya. Yanzu haka maganan gidaje da kake, muna gina gidaje 3,600 a faɗin jihar Yobe. Sannan kuma ayyuka da dama ne suna kan tafiya, wanda ba wai mun yi shi ne iyaka iyakan abin da muke so mu yi ba ne. A'a, dukkan abin da muka mun san me muka sa a shekaran da ya gabata, kuma me muke so mu sa a shekara na bana. Wannan shine tsari da muka ɗauko. Mu mun fi so mu yi abin da za mu iya yi, sannan kuma ba wai za mu yi magana da leɓen baki ba ne kuma abin da muke yi daban a gefe. Muna yin shi zahiri, abin da mutane suke gani ne. Dukkan abin da muke na gine-ginen makarantu, al'umman jihar Yobe suna gani. Abin da muke yi na ƙarawa malaman makaranta ilimi, mu yi training ɗinsu, muna nan muna kan yi. Abu ne ba ɓoye ba da mutane suke gani. To saboda haka ba ya takaita ga kasafin kuɗin bana ba ne. A dubi na baran, me muka yi, sannan me muke kan yi.
Kan wannan batu na ilimi, akwai waɗanda suka aiko mana da saƙonni. Ina ga bari mu duba mu gani, sun ta aiko mana da saƙonni ta waya.
Makaranta muke nema ya taimaka mana da shi. Ya dawo makaranta ba tare da sai an biya kuɗi ba. Saboda mu ba ƙarfi ne da mu ba, muna da marayu. Taimaka mana da jari mai ƙarfi mu samu yaran mu su yi makaranta ba tare da kuɗi ba.
Harkar ilimi da sauran wasu abubuwa ya kamata ya sa ido, kuma ya kamata hallo ya zama 'ya'yan talakawa suna samun al'amari na jin daɗin rayuwa, kuma talaka su samu su yi karatu kyauta, saboda mai hannu da shuni shi ko waje zai iya tura 'ya'yansa, amma shi talaka bai da hanyar da zai yi. Kuma ya kamata a ce an sassauta wa talakawa tsananin rayuwa da ake ciki.
Alkawarin mu da aka mana matsayin mu na matasa graduate na jihar Yobe, akwai program da muke yi wanda ake ce na Federal Government N-Power. Mai girma gwamna, kafin zaɓe mun ziyarce shi a State Hotel, mun breakfast da shi, ya mana alkawari, mun gaisa da shi, ya mana magana mai kyau, ya mana alkawarin Allah ya tabbatar da shi akan zaɓe zai permanent namu. Amma ya ce in bayan zaɓe mu tuna mar. A yanzu haka ba a biyan mu, an daina ma biyan mu wajen wata 5, amma muna ƙoƙari muna zuwa wannan makarantun domin mu taimaki 'ya'yanmu da ƙannenmu, domin a samu wannan cimma na abin da gwamna ya magana akan emergency education da ya faɗa kafin zaɓe. Kuma muke so wannan Allah da wannan nufin mu ma a taimaka a shigar da mu a cikin malamai, ba da wannan gudunmawa har a je wannan matsayin. Muna gani yara sun yawa ajujuwa ba malamai. Alhamdulillah, secondary school dai an ɗauka, amma primary school gaskiya mu ma an ɗauka ba mu sani ba, don za ka ga yara sun wuce oban da ya kamata malami ya koyar da su. Amma iban malamai muna gani irin wannan in zai taimaka su ci gaba da isa da wannan saƙon da ya kamata a isar.
To gwamna, kaji wasu daga cikin 'yan jihar ka ta Yobe, musamman in za mu fara da wadda ta fara magana, tana magana musamman sauƙi na ilimi, yaran su je makaranta kyauta. Dama ba kyauta ba ne ilimi a jihar Yobe kenan?
E to, ai kowa da yadda ya fahimci kyauta ko kuɗi.
Akan maganan harkan ilimi, ka san duk abin da kake magana akan ilimi a ƙasar nan, kamar kana gini ne a cikin rami. Ka fito, kafin ginin nan ya fito, mutane su fara ganin ginin nan a waje, ba su san nawa za ta ci ba, ba su san kuma me kake kashewa a cikin ramin nan kafin ginin nan ya fito waje ba. Duk abin da ka ce za a gina shi a fito da shi yadda zai wadatar, zai ƙayatar, kamar magana da yake na cewa 'ya'yan talakawa su daina biya. Yanzu bai san nawa muka biya a dukkan fees ɗin da yara suke biya na WAEC da sauransu ba, shi ba zai sani ba.
Amma mai girma gwamna, ka san wasu za su ɗauka kamar ilimi kyauta ne, kila kun fito kun yi alkawali kuma su je su biya kuɗi. Ko za ka ɗan an samu da tambaya, shin kyauta ne ko kuma ana biyan kuɗi ko kuma ba a biya ɗin ne?
A'a, kamar yadda na ma bayani yanzu, duk fees ma nake gaya maka a yi na WAEC, mu a gwamnatance mu muka biya. Ko ɗalibai da ake
Na primary fa?
Na primary babu.
Ba a biyan kuɗi kenan?
Babu.
To, a halin yanzu bari mu je ga waɗansu da 'yan jihar Yobe da muke tare da su a daidai wannan lokaci. Ban sani ba ko akwai wanda ke da tambaya ga shi gwamna? To, wannan mai hula.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna yi ma mai girman gwamna barka da zuwa wannan wuri, kuma muna masa fatan alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Hakika gwamna ya fara cika alƙawura da ya ɗauka, musamman ɓangaren abin da ya shafi ilimi da kuma abin da ya shafi ƙarfafa matasa da kuma abin da ya shafi gina kasuwanni da gidaje da sauransu. Waɗannan duka ayyuka ne wanda kowa yana iya ganin su a jihar Yobe. Muna masa godiya, muna fata Allah karfafe shi akan waɗannan ayyuka da yake yi.
Amin.
A tambaya ta da nake so na yi a nan ita ce, a lokacin da mai girma gwamna aka zo biki na rantsar da shi, cikin abubuwa da ya yi alkawari cewa zai gudanar mana da su akwai gine-gine na hanyoyi musamman guda huɗu wanda ya lissafo. Ɗaya ya shafi hanyar Daura Malori zuwa Fika da kuma hanyar Gujiba zuwa Ngalda da sauransu guda huɗu. A matsayina na ɗan garin Malori, na san cewa waɗannan hanyoyi suna da muhimmanci ƙwarai da gaske a gare mu, wanda duk ayyuka da ake yi mana daga shekara 20 zuwa yanzu ba abin da muka fi buƙata sama da waɗannan hanyoyi. Saboda haka muna so mu ji daga bakin gwamna wannan alkawari ina aka kwana kuma ina aka sa gaba. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen gudanar da wannan mulki duk da yanayin yawan ayyuka da yake da su. Assalamu alaikum.
To, akwai wani wanda zai ƙara tambaya? Na'am. Za ka je kai tsaye kan tambayar, sai ka faɗi sunanka.
Ok, sunana Muhammad Ali Koli. Ni ma mutum Fika Local Government ne, kuma mazaunin Abuja, na nan Wuse Market na kasuwanci.
Kaɗan matso kusa da abin magana yadda za a ji ka da kyau.
Lalle Ni mutumin jihar Yobe ne kuma mutum Fika Local Government. Ina nan cikin Wuse Market Abuja ina kasuwanci. Ina mai girma gwamna sannu da zuwa, da fatan Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya mai gida lafiya.
To, mece ce tambayar ka a taƙaice?
Tambaya ta shine, ba tambaya ne ba, ko yabo ne da godiya akan abin da yake yi. Domin muna gani kuma san yana yi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya bashi iko da ƙarfi akan ya cika alƙawarin da Kuma tare da mutanen su anan su Alai Sani Sama'ila, director na Yobe Office, duk muna jin abin da yake yi na ƙoƙari insha Allah.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. To, muna godiya ƙwarai.
Allah ba shi ikon cika, Allah ba ya taimakawa. Assalamu alaikum.
Muna godiya. To, gwamna, mai tambaya na farko ya yi tambaya akan wasu hanyoyi guda huɗu da kai alkawali za ka yi ko za ka kammala. Ina aka kwana kan batun waɗannan hanyoyi?
To, alhamdulillah, Kaman Gujiban Galda shine da mafi wuya kuma shine mafi wahala a dukkan hanyoyi da ya ambata a nan, wanda insha Allah sati da za mu shiga za mu aza tubalin gina shi, don mun riga an yi signing contract, kuma za mu je mu aza tubalin gina shi. Kuma wannan da ya faɗa na Malori, shi ma insha Allah za mu yi, domin kowa ya san irin hali da ake ciki na rashin kuɗi, amma ya san cewa muna yin na Fune zuwa Gubana, wanda shi ma ya kusa karewa. Ya san cewa mun yi hanyoyi na cikin garin Damagum, mun yi hanyoyi na cikin garin Buniyadi, mun yi hanyoyi na cikin garin Babban Gida, mun yi hanyoyi cikin garin Jajimaji. Yanzu haka ana yin na cikin garin Guru, Potiskum, Gaidam da Gashuwa.
Kamar hanyar da ka ce za a fara mako mai zuwa, idan aka za mako mai zuwa idan aka je za a tabbatar lalle za a fara hanyar.
Insha Allahu. Ai ba ma shi ya san cewa duk abin da muka faɗa Muna yi, ba ma yin abin da za a ci ƙaryanku ya ƙare. Duk abin da muke faɗa ɗin nan, kamar misali nan baka shi ya san cewa mun yi alkawari za mu yi hanyoyi da magudanan ruwa a cikin headquarter Fune Local Government Damagum, garin da yake magana, inda titin zai soma kenan. Mun yi shi, kuma mun yi alkawari sauran ƙananan hukumomi da ba su da tituna a cikin gari mun yi su. Ba wai abin da za mu je mu ce za mu yi sati mai zuwa kuma a
Bari mu yi waiwaye kan batun tambayar da Nasiru Umar ya ɗazu akan cewa akwai cinkoso na ɗalibai da ake samu a azuzuwa, musamman a firamare. Ya za ka bayyana wannan abu?
Yanzu haka mun kammala mega schools a Buni Yadi, a Potiskum, a Gaidam, a Damaturu, a Nguru da Gashuwa. So wayannan mega schools ɗin nan mun yi su ne saboda dukkan cinkoso da ake ɗin nan a samu sarari, a samu a rarraba yaran nan yadda cinkoson nan zai ragu. Kuma yanzu haka muna kan
Zuwa yaushe kenan kake ganin za a bubbuɗe wannan manyan makarantu?
Yanzu fa cewa kai fa shekara ɗaya da rabi muka yi. Ka san gini fa ba kwali ba ne da za ka zo ka jera ka ce mutane su shiga su zauna a ciki. Gini abu ne da dole a nutsu a yi shi yadda ya kamata. Kuma in kai gini nan mara kyau, yaranmu ne za su shiga ciki, ba za mu yadda mu karɓa ba. Dole ne mu tabbatar cewa an samu ingantattun gine-gine.
Duk da ka ce shekara ɗaya da aka yi wannan Kana ganin ginin an yi shi da inganci, ba a yi sauri ba tun da cikin shekara ɗaya da rabi ne?
mun bayar, mun bayar, sun kammala, wasu suna kai. Wanda suka kammala ingantattu ne. Duk wanda suka kammala, injiniyoyinmu sun gamsu kuma sun karɓa. Kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba muna shirye-shiryen shigar da kujerun zama saboda mu ga cewa mun shigo da yaran nan azuzuwansu, mun rarraba su yadda cinkoson nan zai ragu.
To gwamna, bari mu je kan ɓangaren kiwon lafiya, inda idan baka manta ba, a cikin ɗaya daga cikin alkawarin da kai alkawarin cewa za a gina kusan ƙananan asibitoci a kusan gundumomi guda 178 da ke da akwai a cikin wannan jiha ta Yobe. Ya ake ciki kan batun gina waɗannan asibitoci?
To alhamdulillah, zuwan mu alkawari da muka yi kenan, ba ma wai mu gina gine-gine haka asibitoci ba ne. Muna so ya zama su cewa masu aiki, asibitoci masu aiki guda 178, kowane ward ya zama yana da asibiti wanda take aiki da ma'aikata a ciki da kayan aiki. Yanzu haka mun kammala 53. To kuma alkawarin da muka yi dama, a cikin shekaru 4 da zamu, insha Allah za mu samar da 178 kamar yadda muka alkawaranta. To a cikin 178, a cikin shekara ɗaya da rabi an samu 53.
To su fa tsaffin waɗanda ake da su, akwai wani yunkuri da kuke na gyara su ko farfado da su?
Kwarai da gaske, duk inda yanzu haka muna upgrading ɗaya ya zama general hospital a Yusufari.
Babban asibiti.
Ɗaya kuma muna nan shi ma muna a Macina, shi ma muna upgrading ɗinsa ya zama babban asibiti. To kaga duka wannan yana daga cikin ƙoƙari na inganta harkar lafiya a faɗin jiha, ya zamanto cewa mutane ba sai sun yi tafiya mai nisa sannan su samu asibiti da za a lura da su ba. Ya zama dai kowanne, shi yasa muna da wannan tsari na kowane gunduma kamar yadda ka faɗa, mun ɗauki yara da za a ba su, za a koyar da su. Yanzu haka suna makarantu, domin wani lokaci idan ka ɗauki ɗan birni ka kai shi ƙauye, zai ji ba zai iya zama ba. To amma ka ɗau ɗan gurin, especially mata, yanzu suna nan a nursing school ana training ɗinsu, yadda idan su suka koma ƙauyukansu, in ba aure ne zai yi sanadiyan su fito su bar garin ba, baya da za su yi su bar garuruwansu. To wannan yana daga cikin tsari da muka fitar. Kamar yadda na ce ma, ba wai za mu yi gini ba ne ɗaki ya zama ba magani, ba ma'aikata ko kayan aiki.
Yanzu musamman su guda 53 ɗin nan da kuka kammala, yaushe akwai waɗanda yanzu haka an fara karɓar magani a nan?
Akwai.
Akwai wasu jihohi da za ga sun ce karɓar magani kyauta, kuma kuna da wannan yunƙurin?
Mu Dama dukkan yaro daga haifuwansa zuwa shekara 6 magani kyauta, haka mace mai juna biyu, haka kuma wanda suka samu itilafin hatsarin mota ko wani abu, wanda ko ba dan Yobe ba ne wannan. Haka kuma wanke koda a jihar Yobe kyauta ne muddin in kai dan jihar Yobe ne. Duk da ma akwai wasu 'yan wasu jihohi ma za su je su ma 'yan jihar Yobe ne kuma su ci gajiyan wannan Wanke kodan da sauransu. To, wannan duka dai suna daga cikin irin ƙoƙari da muke yi muga cewa mun inganta harkan.
Kan wannan batu na kiwon lafiya, akwai dai waɗansu daga cikin jihar ka ta Yobe da suka aiko mana da saƙonni ta wayar salula. Bari mu je gare su.
Muna da ƙarancin kulawa na lafiya, saboda mu masu yara ƙananan ƙarfi, yanzu ka je asibiti ka ga yadda ake walakanta mu, wannan yana cin mana rai. To saboda haka, dan Allah da Annabi, sai gwamna wannan sabon shi ma ɗauki mataki a kai, yanda kwanakin baya a YBC zai tallafa mana, ɗauka mana mataki, saboda har yanzu kar ya gaji ya waiwai baya ya san me ake mana, me yake damun mu, mu masu ƙananan ƙarfi talakawa.
Zuwa gwamnatin Buni, abubuwa da yawa sun canja. Idan ka je ka musamman family support, ana cin zarafin patient, sannan rayin kula da asibitin karan kansa wajen maintenance ɗinsa shi ma haka. Idan ka je general hospital, akwai rashin maintenance ɗin kula da asibiti da rashin maintenance ɗin kula da majinyaci. Yau za ka je ka tadda yanzu haka ana faɗa da likita da patient, da likita suna faɗa. Lokaci Ibrahim Gaidam ba haka ba, baka isa ba. In ka zo ka kai za ka lallaɓi ma majinyacin, ko da wani ne ya kawo, za ka lallaɓe ka ba su kula don ku rabu lafiya. Wannan lokacin Gaidam, amma ba wannan lokacin ba. Me dalili? Rashin zaman sai kaga ba wanda zai kai korafi ko barantana ya ji.
A gwamna, kaji wasu ko kuma ce korafin da wasu daga cikin 'yan jihar ka suka yi kan batun lafiya, inda akasarinsu suna zargi akan cin zarafinsu da wulaƙanta su a asibitoci da dai sauransu. Ko ka san da ana yin haka a jihar ka?
Ban sani ba. Kuma shi issue na cin zarafi ko faɗa tsakanin ma'aikatan jinya da mara lafiya, ina ga wani matsala ne wanda ba na jiha ɗaya ba, kuma ina ga ba ma ƙasa ɗaya ba ne, domin duk duniya yanzu matsalan da ake fama da shi, akwai matsala na in dai ba asibitin kuɗi ba ne, yawanci asibitocin gwamnati za ka samu irin wannan ƙorafe-ƙorafen. So ina ga dole ne wannan, idan hakan yana faruwa, dole a ɗauki matakin gyara kuma a tabbatar cewa an gyara su, domin wani lokaci za ka samu irin wannan laifin baka san wa za ka ɗaura ba. Shi majinyaci da yana jin ciwo a jikinsa da yana gani, kasan wani lokaci ko mutum ya kai mara lafiya asibiti haka kawai, kai da ka kai shi ka zauna a kan shi kana masa jinya, maza ku na faɗa da shi, saboda ciwon da yake ji a jikinsa ɗin nan yana so kamar ku raba kai da shi. So wani irin matsala ne wanda wani lokaci yanzu kamar galibi an fi samun irin wannan a tsakanin mata. Wata ta je nakuda, wata da ya kamata ta karɓe ta ko kuma a shigo da ita a lokacin da ake buƙata, wata bata nan ko kuma an
To amma gwamna, baka ganin kila dan ana ganin ko da ana ba su magani kyauta ne ake wulaƙanta su ko kuma wani abu?
Eh, to ai shi problem din dan adam abu ne da ba za ka iya ci ga inda laifin yake ba, sai dai kawai wannan dole ne ya zamanto cewa kungiyoyinsu, su likitoci suna da kungiyoyi, dole a yi magana da kungiyoyinsu su yi faɗawa membobinsu wajen yadda za su ci gaba da mu'amala da abin marasa lafiya, domin duk wanda ya zo magana jinya, lallami ya kamata a yi kuma a bashi haƙuri, kuma ba za a biye masa ba, don abin da wani shi majinyaci abin da zai faɗa, idan zai harzuka ka ka fito ka yi faɗa da shi, to kai kuma ɗin ba daidai ba ne.
To amma wani mataki kake ganin za ka ɗauka kan wannan
dole ne ya zamanto Eh, dole ne za mu yi magana da su, dole ne za mu yi magana da su yadda in akwai wannan ɗin a kiyaye, domin kana ba mutum magani kyauta bai zama dole sai ka wulaƙanta shi ba.
Amma gwamna, kana ɗan ziyartar irin asibitocin nan ko ɗan shiga burtu ka yi ka ga yadda abubuwa ke gudana?
Muna shiga, muna shiga, but ka san shi ya danganci. Yanzu ka je ka yi hira da wani wanda shi watakila ya yi shekara ma bai je asibitin ba, watakila wani a wurin majalisar hira ya ji, shi yana da sukunin magana da rediyo, bari ya faɗa. Wani ma fa zai bayyana a rediyo nan don ya yi suna, ya ce shi ya fita ya faɗa a yi, amma ka ce mishi yaushe ka je asibitin, da wa kuka yi faɗa, yanzu misali in ka nemi jerin inda maganan ya taso, za ka yi mamakin yadda maganan yake da yadda maganan ya taso da inda maganan ya tsaya. Shi magana irin abin da ka yi a hukumance a matsayinka na shugaban aka kawo korafi, Karo ɗaya ba za ka bai wa mutum laifi ba. Misali, ba za ka ce su ma'aikatan jinyan nan su ne da laifi ba, kuma ba za ka ɗauka kacokom ka ce su marasa lafiyan nan suke da laifi ba. Amma abin da ya zama wajibi a kanmu shine mu ci gaba da lallami, saboda mu ci gaba da su ma ɗin baya da za ka yanzu wata ma'aikaciyar jinya ita kanta baka san halin da take ciki ba. Ta kwana a wurin, saura awa 1 ko minti 30 a canja ta, ta gaji, kuma wani ya zo mata da magana. So ka gani, dole ne akwai buƙata na ba da shugabanci. Magana ne na shugabanci da lallami, ba magana ba ne na ɗaura wani mutum laifi ko a ci a ma'aikatan jinya da laifi ko kuma su
To yanzu akwai wanda muke tare da shi akan manhajar Zoom. Muna tare da Barista Bulama Bukarti, wanda ɗan jihar Yobe ne. Mu ji kila ko yana da tambayoyi ga shi mai girma gwamna.
Na'am, ina da tambayoyi kuma ina godiya da wannan dama. Tambayoyi na guda uku ne, saboda haka bari in yi su a gurguje. Na farko ya shafi ɓangaren lafiya, wato ya shafi ɓangaren ilimi ne. Kuma matsala ce ta College of Education Gashuwa, wadda ita kaɗai ce makarantar gwamnatin jiha da ke horar da malamai. Na yi wannan makaranta tare da wani kanin gwamna, kuma mun san muhimmancin wannan makaranta. Yanzu sun fara digiri tare da haɗin gwiwa da Jami'ar Maiduguri, amma idan ka gama sai ka shekara aƙalla 2 kana zaune kana jiran sakamako ba a baka ba, kafin a fara maganar zuwa hidimar ƙasa, sannan a fara maganar aiki. Yanzu haka maganar da nake, akwai ɗaliban da suka yi wata 15 da gamawa, har yau ba a ba su sakamakonsu ba. Kuma duk binciken da na yi ya nuna matsalar daga hukumar College of Education Gashuwa ce. Shin gwamna ya san wannan matsalar? In ya sani, me yake yi? In kuma bai sani ba, yanzu da ya sani, me zai yi? Tambaya ta biyu akan kiwon lafiya ne. Gwamna ya yi magana akan masu ciwon koda, kuma gaskiya ne ana musu wankin koda kyauta. Sai dai mun san cewa wannan matsala ta addabi jihar Yobe da makotanta. Kuma babban matsalar a yanzu ita ce ba a ma san me yake kawo wannan matsalar ba. Shin abinci ne, ruwan da ake sha ne, ko me yake kawo shi? Ni da nake maganan nan, 'yan uwana wanda muka fito daga ciki ɗaya guda huɗu ne suka rasu a dalilin ciwon koda, biyu daga cikinsu a cikin shekarar nan. Wato abin tambayar da nake so in yi wa gwamna a nan shine, wane mataki gwamna yake ɗauka don a tabbatar da an yi bincike da ƙwararru, binciken ƙwaƙwafi, a gane me yake kawowa don a magance abin da yake kawowa, domin an ce rigakafi ya fi magani. Tambaya ta ƙarshe akan matsalar shugabanci ne. A gwamna, wato bani da alaƙa ta tsaye da gwamna, amma da na ji ka zama wato mai riko na shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, na yi farin ciki. Sai dai ƙalubalen a nan shine an ɗaura maka wani nauyi bayan kana da nauyin gwamnatin jihar Yobe. Yanzu maganar da ake, yau kana Jigawa, gobe kana Ebonyi, jibi kana Abuja, zama a Yobe ya gagare ka saboda nauyi ya yi maka yawa. Kuma alkawari ka ɗauka mutanen jihar Yobe, kuma kowane minti a cikin shekaru hudun nan sai Allah ya tambaye ka a kansu. Anya gwamna baka ganin kamata ya yi ka ɗau ɗaya, ko ka je ka shugabanci APC, ko ka koma kai wa jihar Yobe aiki?
To, muna godiya ƙwarai, Barista Bulama Bukarti.
Amma suna da limit, ba sa iya abin da ya dace, shi yasa yanzu haka akwai files a tare a gidan gwamnati ana cewa gwamna baya nan.
To, Barista Bulama Bukarti kenan. Mai girma gwamna, ka ji tambayar shi ta farko kan batun kwalejin koyarwa ta FGC kenan ta Gashuwa, yake cewa in mutum ya kammala digiri sai ya kusan shekara 2 a zaune bai samu sakamako ba. Ka san da wannan abu?
A wannan ban sani ba. Kamar yadda ya faɗa ya tasar da ni, zan bincika.
Zuwa yaushe kila za a ji wannan bincike?
yanzu Yanzu nake samun labarin ai. Shi kuma tsohon ɗalibin wannan makarantar ne. So sannan kuma Batun ciwon koda, mun samu meeting da American Embassy akan yadda za a su taimaka a yi bincike mai zurfi.
batun ciwon koda.
To amma akwai kwamiti da na tarar a ƙarƙashin Professor Maimuna Waziri, wanda sun ɗan samu bincike na wucin gadi, amma ba su tabbatar da ainihin abin da yake kawo wannan ciwon kodan ba. To amma yanzu su wannan mun haɗa su da 'yan USAID da za su taimaka a samu bincike na gaba wanda zai tabbatar da Sahihancin su bincike da suka yi.
Illa shi wannan bincike da suka yi.
Domin suna maganan ruwa ne, ruwa da yake wannan yankin shi yake kawo wannan. So amma ba a zo gaban da za a tabbatar cewa ga musabbabin wannan ciwo ba. So yanzu dai bincike yana nan, ya kai matakin da za a su America Embassy sun shigo ciki.
Ofishin jakadanci kenan na Amurka.
Yawa, su za su taimaka mana a tabbatar da cewa ga matsalan da yake da akwai a ciki.
To gwamna ya yi zargi akan cewa tun da ka karɓi wannan shugabanci na riko na jam'iyyar APC baka cika zama a jiha ba, yana cewa baka nan baka can.
To ka san
Ya kake ganin wannan abu?
Ka san shi
Yana cewa anya za ka riƙe ɗaya ne ko kuma ka aje ɗaya?
Ka san idan aka zo harkan demokradiyya, ni kai na sakamakon jam'iyya ne, jam'iyya ta samar da ni, al'ummar jihar Yobe suka zaɓe ni. Yau idan jam'iyyar APC ta wargaje, ta zama babu ita, asarar nasuwa. Kuma shi da yake maganar nan, na san shi dai ba dan siyasa ba ne, balle in ce shi dan jam'iyya kaza. Shi baya ma siyasa. Na san cewa mutum ne da yake ƙoƙari sosai wajen faɗakarwa, domin wajen maganan tsaro kullum ina jin shi a rediyo da shawarwari da yake bayarwa a gwamnatance. Wasu shawarwarin mu ma mukan riƙe mu yi amfani da shi, saboda tun da fannin sa ne, fannin abin da ya kware ne.
To amma
Sannan issue na maganan zama, ba yadda za a yi wata ban yi kwana uku huɗu a Yobe ba. Sannan kuma ba wai don na je Yobe zan yi shelan cewa na je Yobe yau zan fita.
A wata kwana uku kawai kake yi a Yobe?
Ina zuwa da ka Shaurara, in yi shelan cewa na fita ko na shiga ba ne. Sannan yanzu a zamanin nan na kimiyya, yaushe ma ake magana an tara fayil a Najeriya? Yanzu kafin in taho nan ban san adadin files ɗin da na yi approving ba, saboda yanzu haka nan za a iya tura min sako da ake buƙata in sa hannu. Magana ne na abin da mutanen da kake shugabanci na alkawarin nan da ka ɗauka musu nan, kana cikawa ko baka cikawa? Ayyukan da ya kamata ka yi a matsayinka na shugaba, kana yi ko baka yi? Ko ina kwance a Damaturu misali a ɗaki, idan bana aikin da na yi wa al'umman jihar Yobe alkawarin, menene amfanin shugabanci?
To amma gwamna, aikinka a matsayinka na shugaban jam'iyya bai hana ka aikin da kake na gwamna?
Ni maganar da nake yi Baya hana ni. Da yana hana ni, ni ma ba zan karɓa ba. Wannan nauyi ne aka ɗora min mai lokaci. Kwamiti ne misali yanzu ko ina gwamnan ma akwai kwamiti da za a sa ni a na ina zuwa da ka bar ni in yi bayani. Ko ina gwamnan ko ba na aikin APC ba, akwai aikin da yanzu haka muna da shugabanni ai. Muna da chairman na Governors Forum, muna da chairman Nigeria Northern Governors Forum, muna da chairman Progressive Governors Forum. Wannan mutane kullum suna Abuja, aikinmu ne suke, aiki ne aka sa su. Ni kuma wannan da aka sani ɗin nan teamwork ne, abu ne na jama'a, ba komai ba ne sai ina wurin za a yi. Kamar yadda kai kake tambaya ɗin nan, ba kai kadai ba ne ma'aikacin BBC, amma kai da takarda take hannunka kake tambaya ta, ni kuma ni ne nake baka ansa a matsayina na shugaba. Yanzu na ce maka na yi asibitoci ƙanana 53 a cikin 178 da na yi. Me kake so? Shi wanda na yi wa asibiti yana can yana godiya. Yanzu ne nake ma maganan cewa tituna na cikin garin Damagum, headquarter Fune, na yi, cikin garin headquarter Gujba Local Government Buni Yadi na yi, headquarter Tarmuwa Local Government babban gida na yi.
Gwamna, Cikin dakika kaɗan.
Shi ma ɗan Karasuwa ne, headquarter Sajaji Maji na yi. So magana da nake yi din, magana da nake yi magana ne na nauyin shugabanci.
Cikin dakika kaɗan,
Ai minti ɗaya ya ci a cikin harkar shugabanci. Harkar shugabanci harka ce da kana nan da baka nan, nauyi ne da yake kanka.
Akwai wata tambaya ɗaya wadda har yanzu gwamna baka ansa ta ba, musamman kan batun zamanka a Yobe da kuma rashin zamanka. Banda shi baka ce akwai wasu da dama da suka turo da irin waɗannan tambayoyi da kuma korafi. Ko za ka ɗan gaya masu al'ummar jihar Yobe kila ko a wata kwana nawa kake yi, ko kuma kana yawan zama ko kuma baka yawan zama, a misali kila yau adadin kwanakin da kake yi?
Ai ba Ba ma wata ba ne, wani lokaci a sati ma zan je in yi kwana 3, kwana 2 in fito. Ai ba dole ba ne sai na yi shelan cewar na shigo, a na fita, na shigo. Ba kowane dan Yobe ba ne yake Damaturu ai.
Masu kallonmu da masu sauraronmu, kada ku manta kuna tare da wannan shiri na A Faɗa a Cika. Shiri ne da sashen Hausa na BBC tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur ke ɗaukar nauyin kawo maku. Kuma a yau muna tare ne da gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni. To, za mu ƙara komawa a manhajar Zoom, muna tare da Muhammad Adamu.
Za mu gama wannan ba. Ba mu gama wannan ba, karka ce za ka shige na wani issue ne.
Ka gama.
Issue ne da nake so kai kace in yi jawabi wa mutane.
To ka ƙara
Wannan nauyi da aka ɗaura min, kamar ya ce shi ɗan jihar Yobe ne, ya ji daɗi.
Ai dan saboda lokaci, to sakan 30, gwamna.
Eh, to ya ce ya ka ji shi lokacin da ya ce ya yi farin ciki da na zama shugaban riko na jam'iyyar APC, ko baka ji ba?
Ai da ya faɗa, amma ya ƙara cewa
In ka ji ya ai ba a haɗa bakin ciki da farin ciki, ba a haɗa alheri da mugunta, ba ya haɗuwa. Ka ji ne da ya ce
Da ya faɗa sai ya bayyana shakkunsa.
Baka ji shakku wannan, ajiye shakkun wannan na ma bayani cewa bai hana ni aiki na ba, shine shakkun. Ka ji ne?
Ai wannan ra'ayinsa ne.
A'a, amma da ka ba da shaida.
Na ji lokacin da ya faɗa.
Ka ji ne da ya ce ya yi farin ciki da na zama shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa, ka ji?
Ra'ayin shi ne ya faɗa.
A'a, ka ce eh, ka ji.
Na ji, amma ra'ayin shi ne ya faɗa.
To.
To yanzu ba Amma gwamna
To dukkan ɗan jihar Yobe ina zuwa da to dukkan ɗan jihar Yobe haka yake alfahari kuma haka yake farin ciki da wannan riko da nake yi, saboda
To amma su 'yan jihar ba za su so a ce saboda rikon da kake na jam'iyyar APC ba ka manta da alƙawarin da ka ɗauka.
Akwai ka tambaya, akwai wani ne a garinsu da na ji na alkawari ban cika ba?
Kamar ga wani zai tambaya. Sunanka?
Suna Suleiman Kacalla.
Na'am.
Ni mutumin Potiskum ne daga Yobe. To, mai girma gwamna, ka yi magana akan cutar oda da kuma ina gama Bukarti ma kaman question ɗina ma ina kaman kawai ya ɗauka ya tambaye ka. Amma abin da nake son ƙara a kai shine akwai wani plan ɗin da ake yi ne na koyar da al'ummar Yobe, musamman ma matasa, wanda maimakon mu ɗauko na Amerika su zo su ringa mana wannan, me yasa ba za mu, ya zan ce ne ma Hausan, ba za mu koyar da namu ba so da su san wannan
In ansa?
cutar?
Na'am, ka amsa, mai girma gwamna.
Ai ba a sa ɗan koyo ya yi bincike. Abin da ake nufi, ita Professor Maimuna Waziri 'yar Yobe ce.
Na san kwamitin Maimuna Waziri da Dr. Dagari.
Ina zuwa da ka san Professor Maimuna Waziri 'yar Yobe ce.
Yar Yobe.
Kuma ƙwararriya ce a wannan fannin. Su suka yi bincike na wucin gadi, suka tarar cewa ruwa ne musabbabin wannan ciwo. Kuma ni na jagoranci meeting ɗin da muka zo muka yi da USAID a nan American Embassy. Su American Embassy su suka ɗauki nauyin wannan bincike. Ba wai mu muka kawo su su zo su yi bincike, a su ma abin ya dame saboda dole ne a kawo ƙwararru cikin wannan al'amari su tabbatar mana cewa fa ga musabbabin wannan ciwon. Wannan shine abin da ya faru, ba wai za a ji a kawo mutane bane don rashin masu aikin yi su zo su taimaka mana.
Saboda lokaci, bari mu ƙara ɗaukar ga wata mai tambaya kuma.
Assalamu alaikum. Muna fatan sannu da zuwa wa mai girma gwamna. Ni 'yar Yobe ce, suna na Maryam Gurama. Tambaya ta shine, kana damawa da mata a cikin gwamnatinka, kuma wani muhimmin mukame kake ba su, wanda tunda an ce mata su ne kaman shingidin al'umma, kake ba su su riƙe?
To, ana dama da su domin a yanzu haka muna da kwamishinoni guda uku da kuma advisor, banda kuma wasu muhimman mukamai a gwamnati. Sannan kuma duka abin da muke magana ɗinnan na kiwon lafiya, yawanci abin da ya shafi iyayenmu mata ne da yara. Dukan maganan da nake yi na kiwon lafiya ko wannan samar da koyar da mata aikin likitanci da muke yi mata ne muka yi ba, saboda su ne muke so mu baiwa horo na musamman, domin su ne ake ƙarancin su a fannin kiwon lafiya.
Sannan kuma a zamanmu nan, kamar yadda kike ji yana cewa ba lokaci, ba za mu iya mu ƙididdiga abubuwa da muke yi saboda mu ga mun inganta harka na abin.
To amma idan za a kiyasta, kila ko kashi nawa ne mata gaba ɗaya a cikin gwamnatin ka a kiyasi haka?
Ba zan iya kawo kiyasin ba. Ayin kaji kan ana ambata kaɗan yayi, ba zai ƙididdigu ba. Ina gama ka ce ba lokaci, kuma in ka ji ana ƙidaya abu kaɗan yayi. So muna da mata da dama a gwamnatinmu. Sannan manyan na faɗa, na ce akwai kwamishinoni ma, akwai advisors.
Kwamishinoni kamar ka ce uku ko?
Advisors, akwai senior special assistants, akwai special assistants, akwai mata da dama a cikin gwamnatin wanda a ka ba zan iya kawo su a yanzu ba.
To amma gwamna, bari mu ƙara komawa ta ɓangaren noma, wanda ake cewa na duke tsohon ciniki. Ka yi alkawarin cewa za a samar da kusan tarakatoci guda 20 a kowace ƙaramar hukuma a lokacin da ka hau. So a yawanci wasu suna cewa waɗannan tarakatoci kamar an riga an rarraba ma 'yan siyasa ne. Amma kafin ka ba mu ansa, bari mu ji daga bakin 'yan jihar Yobe kan batun wannan ɓangaren.
Kamar maganan fannin noma, a fannin noman na ya alkawari ɗaya, yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da gwamnatinsa za ta duba. Duk da cewa gwamnati ta siyi takin zamani kuma ta kawo traktoci, amma ina kyautata maka da zaton cewa waɗannan takin ba a bi hanyoyin da ya kamata a raba su yadda talakawa zai iso su ba, saboda kusan ma mutane suna ta koke-koke akan ma takin ma da gwamnati ta siyo ta sake rabewa mutanenta ne ba tare da talakawa sun amfana ba. Akwai waɗannan ƙorarafi.
Ina jan tractor a Yosama akalla na kai shekara 15. Turaktocin da ya ba wayannan mutanen da za manoma manya-manya da suka faɗa, wayanda aka ba yawanci gayi nan sun zo sun a'aje suna sayarwa, sun rarrage farashin, saboda in a noman ne za su cire ba zai fita ba kuɗin. Duk wanda aka ba shi abu in har zai sayar ba manomi ba ne. Kiran da nake wa mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya waiwayi wannan tafiya don Allah dan Annabi, ya dubi abokan shawara wanda za su ɗaura shi akan wannan turban. In ina buƙatar turaktan da yanzu za ta je ta yi min noman rani, ba zan samu ba.
Muna tambaya a kan gwamna, wanne shiri yake da shi na faɗaɗa noman rani? A yanzu haka kayan miya kaɗai talaka bai isa ya sha ba, saboda kayan miyan nan ya yi tsada. Abin da za ka kashe kuɗin mota, sai ka kashe wajen 150,000 kafin ka kawo shi nan garin. Muna neman alfarma a wajen gwamnati ta faɗaɗa mana ƙasar nan wajen noma, taki a ɗan sausauta mana shi, a taimaka a nemi alfarma mu samu a ringa noman rani wanda kowa zai samu sauƙin wannan abu.
To gwamna, ka ji wasu daga cikin manoman jihar
Ka san shi wadata kowa sai Allah. Amma ni dama abin da nake so na ji shine an kawo tractor ko ba a kawo ba. Mun yi alkawarin za mu kawo. Ni ina bibiyan alkawarin da na yi ne. Allah da ya halicce mu ma ya yi wuta, ya yi aljanna, saboda in mun yi mai kyau mu shiga aljanna, in mun yi mara kyau kuma mu shiga wuta. Amma dai ya halicce mu kuma ya sanar da mu, ya yi mana kamala a matsayinmu na 'yan adam. So sauran abun kuma ya rage wa mutum ya yi mai kyau ko kar ya yi mai kyau. Kuma yadda na ce a raba, a samu manyan manoma rukuninsu ɗaya, a samu matasa rukuni na biyu, a samu mata rukuni na uku. Wannan rukunai uku su ne abin da muka yi amfani da su aka raba traktocin nan. Domin galibi shi yanzu da yake magana a ji a tara a Yosama ɗin nan, tun da ake sayan traktoci a ji a tara na gwamnati, traktocin nan idan baka in ba community base baka hada shi da mutane, mutane ne suke riƙe da traktocin ba, galibi za ka tarar traktocin nan ba a ma Yobe za a yi amfani da su ba, za a ɗauka aje da su kwadago wasu jihohi daban.
Kuma kafin ka sani za ka tarar traktocin nan duk sun mutu. Yanzu duk wanda ya samu tractor nan a ƙarƙashin kulawansa, inda manomin ne, in kuma noman yake so, in kuma yana so ya taimaki mutanen
Amma gwamnan, shi kamar yadda waɗannan suka yi korafi, kana da masaniya akan cewa duk da ka kawo tarakta ka bayyana kuma ga sun sani, amma wurin rabon ka tabbatar waɗanda ya kamata a raba ma aka raba ma?
Na tabbatar mana. In ban tabbatar ba, na ce mun baya manyan manoma da kuma matasa da mata? Na faɗi haka tunda ina da rekod ɗin suwa suka karɓa. Zai yiwu ne a zubar kara zube, kowa ya je iba? Ba haka ake yi ba ai.
Kan batun takin da gwamnati ke samarwa, ka ji wani ma yana korafi.
Yau wato korafin da yake yin ai duka yanzu maganan nan da ake yi yanzu, ka je wani wurin ruwa ake yi nan, yanzu rani ya shigo ko wani ya samu, wani bai samu ba, haka yake. Yanzu kuma wani wurin ka je su murna suke sun samu taki. Ni na amfani da takin nan ta shiga Yobe, an raba, mutane sun raba sun samu. Wannan shine muhimmi. Waye ya samu, waye bai samu ba, dama sha'anin gwamnati ba zai yiwu kowa da kowa kuma lokaci ɗaya ya samu abin da yake buƙata ba.
Amma gwamna, ka kamar yadda ake bayyanawa, shi fa noman nan musamman a kowace jiha ana so a ga manomi na ƙasa wanda ke ƙauye yayi noma. Wani kila yunkuri kake domin tabbatar da cewa lallai waɗannan manoman sun samu wannan takin a kila farashi mai rahusa da sauransu, kuma sun yi wannan noman ba a tsawala musu ba?
Kwarai da gaske, mu ai mun karya farashin da muka sayar musu. Kuma a cikin wanda kuka hira da sunan na so a ce wannan babban manomi ne.
Kila kamar a
Ka san shi komai da muhallinsa. In za a yi hira a ɗauki tambayoyi, sai a samu manyan manoma na jihar Yobe, domin mu muna da mun ƙididdiga dukkan manomanmu na jihar Yobe, manya-manya masu gwanaki, mun san su kuma muna da datan su duk, saboda irin tsare-tsaren gwamnatin tarayya, don ba ma bukatan wata rana a ce ina manoma kuma mun shiga kame-kame. Muna da datan manoma. Ina zuwa da sai ku je ku samu manyan manoma, ku tambaye su cewar a sun samu taki ne ko sun samu tractor. A nan ne za ku ji ansa. To amma ka samu mutumin da shi ba manomi ba, ya zai iya san me aka yi?
Gwamna, saboda lokaci Bari mu je mu ƙara koma wurin masu tambaya. Na'am, sai kin ɗaga murya.
Salamu alaikum.
Salam.
Sunana Hadiza Abubakar. Tambaya ta shine, bayan matsalolin da aka samu na Boko Haram, wace matsala kuma ake fuskanta a jihar Yobe? Na tambaya.
To gwamna, kaji tana magana kila matsalar tsaro.
Ai matsalan Boko Haram ɗin nan ba shigewa yayi ba yanzu. Mun dai samu sauƙi. Kuma barnan da Boko Haram ya yi kadai ya ishi duk wani gwamna da yake arewa maso gabashin ƙasar nan, musamman ma gwamnan Borno, Yobe da Adamawa. Muna kan gina barnan da suka yi ne, kuma muna kan tsugunar da mutanen da alhamdulillah kamar jihar Yobe ba mu da camp ɗaya na IDPs da za mu ce wa na IDPs ne na gaske da suke zaune. Duk mun mai da su mahallansu, kuma duk garuruwansu kamar ko Buni Yadi da na ambata, ba local government ɗin da Boko Haram ta ragargaza irin Buni Yadi. Yau in kika je Buni Yadi, mun kai musu wuta, mun kai musu ruwa, mun kai musu tituna, mun kai musu asibiti da dai. In kin je yanzu Buni Yadi, ba za ki ma taba tunanin cewa nan garin Boko Haram sun taba zama ba. To saboda haka mu magana da muke yi, akwai frontline local governments na wanda Boko Haram din suka addaba, abin da ya kama daga Yunusari, Gaidam, Bursari, zuwa
Gwamna, saboda lokaci na hararan mu, a ƙarshe wace matsala ce ka fi fuskanta ko kuma wani ne babban ƙalubalenka tun da ka hau kan mulki kusan shekara ɗaya da rabi?
Shi kasan Malam Aminu Kano ya ce idan kana gwagwarmaya don talaka, ka shirya gwagwarmaya biyu. Za ka yi gwagwarmaya don shi, kuma ka zo kana gwagwarmaya da shi. Dukkan abin da za ka yi, wani ba zai fahimci me kake ciki ba. Yanzu wani ka buɗa mashi irin rashin kuɗi da gwamnatoci suke ciki, amma mukan iya biyan albashi, kobo ɗaya na albashi ba abinmu. Duk 24 ga wata za mu biya albashinmu. Sannan kuma dukkan abin da muke yi na gwamnati, ba da mai na ruwa, kula da ruwa da maganan tsaro, tsaron nan kadai abin da yake ci ba abin da za ka fito ka faɗa ba ne.
So wa'annan matsaloli shine abin da mutane ba za su gane ba, kuma shine abin da dole gwamnati ta yi saboda al'umma su zauna lafiya, al'umma su yi walwala, al'umma su samu rayuwa kamar yadda ya kamata. Kula da asibitoci, kula da makarantu, kula da harkar tsaro da maganan mana tsaron nan ba ƙaramin magana ba ne. Duk wanda ya san jihar Yobe da a 2012, 13, 14, 15, 16, yau in ya je ya gani sai dai ya gode a Allah. So amma wa'annan korafe-korafe ne da yake fitowa daga mantuwa da kuma rashin sanin abin da yake cikin gwamnati, abin da yake addaban ita gwamnati kanta, musamman ma tun shigowar wannan COVID-19 ɗin nan. COVID-19 ɗin nan ta karya tattalin arzikin duniya gaba ɗaya, ba Najeriya ba, kuma ba ma maganan jihar Yobe ba, duk duniya ne, tattalin arzikin duniya ne ta karya. To amma duk da haka
Muna godiya ƙwarai, gwamna. Masu kallon mu da masu sauraron mu, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri na A Faɗa a Cika, wanda shiri ne da sashen Hausa na BBC tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur ke ɗaukar nauyin kawo maku. Kuma a yau mun samu bakoncin gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni. Muna godiya ƙwarai da gaske, gwamna, da ka zo.
Allah ya samu dace.
Na to a madadin shi Haruna Ibrahim Kakangi da ya shirya wannan shiri, sai kuma ni Mustapha Musa Kaita da na gabatar da wannan shiri nake cewa mu kasance lafiya.